Wallahi babu cin amana a tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamna ba maci amana ba, bai ma sanya ake cin amana ba. Kuma duk inda haziƙin gwamna ya kai ya kai, wallahi tallahi, bari in gaya maka, gwamna saboda mafita al'ummar jihar Kano zai shiga APC. Akwai ta kalma da oga ya faɗa ranar, yake cewa in ka ɗauki akushinmu ka tafi da shi APC, gwamma ma a ce kai kaɗai ka tafi ka ban mana gwamnan mu. To wannan kalman sai na ce to shikenan, masu cewa dama oga ba zai ba wa gwamna takara ba suke ta haɗa munafurci kenan, da gaske ne, tunda oga ya ce in ka tafi da akushin mu gaba ɗaya, da kai kaɗai ka tafi ka ban mana gwamnatin mu. To kaga wa'annan munafukai ne suke zuwa suke hahaɗa munafurci, suka zo suka taru. To ni a nan na zo in wa munafukai, ku ji tsoron Allah munafukai. Wallahi tallahi ina mai maka rantsuwa, gwamna bai fara magana da mutanen APC ba sai da yardar oga.
Amma kuma ƙoƙarin wayar da kai nan, Maryam, wani zai ce kamar zai muku wahala, saboda ana ganin shi gwamna Abba Kabiru Yusuf ya kamata a ce ya zauna tare da mai gidansa Kwankwaso, duk da cewa tare suka fara wannan yunkurin shiga APC, bai kamata ya tafi ya bar sa ba, misali kamar yadda yanzu yake son ya tafi ya bar sa.
To ai shine abin da nake so in kai ka. Shine abin da nake so in kai ka. Ai sun zauna din, ba su zauna ba. In sun je sun yi abin su su biyu, dole sai sun gaya wa mutane? Ba zai zama dole sai sun gaya mutane ba. Kawai dai akwai munafukai ne wanda suna nan a gindin oga, kuma akwai su wasu a gindin gwamna. Ko ina akwai munafukai, amma na gaban ogan su ne suka fi ƙarfafa wannan abin, saboda maganganu suna zuwa cikin mutane, har faɗi ma suke wai oga ma ba zai ba gwamna takara ba. Duk masu zagin gwamna, duk masu zagin gwamna, to sai Allah ya saka masa. Wallahi sai Allah ya saka masa, saboda gwamna bai fara magana da mutanen APC ba sai da yardar oga ya fara magana da su. Dalili naku da yasa na ce maka haka, ai zaka ji oga ya yi magana, ina jin yau kaman kwana 2 ko 3 a ciki, ya yi hira da 'yan jaridu da waɗanda suka ɗaɗɗauka ma suka sassa a social media, inda yake cewa an ce za a bashi wasu 'yan mukamai da sauransu, kuma shi in za a bada mukami ma ya fi so a ce shi na ɗaya ko na biyu. To abin da ke faruwa mutane ne ba sani ba, shi yasa na ce ya kamata mu wayewa da mutane kai.
To mu je kai tsaye ga abin da ke faruwa a siyasar Kwankwasiya a jihar Kano. Mutane da dama suna kallon yunkurin gwamnan ku Abba Kabiru Yusuf na sauya sheka a matsayin wani nau'i na cin amana, musamman ga tsarin siyasar Kwankwasiya. Ku ya kuke kallon wannan zargi da ake ma gwamnan naku?
To da farko dai zan gaya maka, gwamna bai san wata kalma mata mai suna cin amana ba. Gwamna ba mai cin amana ba ne, gwamna ba macin amana ba ne, bai ma sanya ake cin amana ba, ba shi da alaka da cin amana. Kuma ina mai tabbatar maka gwamna bai fara zama da mutanen APC ba sai da yardar oga.
Eh, to amma ana ganin cewa dare guda ko rana guda kawai yana nema ya ɗauki kayansa daga wurin mai gidan naku Kwankwaso, kuma ya tafi wurin Tinubu su Ganduje.
To a gaskiya duk masu zagin gwamna, duk masu zagin gwamna, to sai Allah ya saka masa. Wallahi sai Allah ya saka masa, saboda gwamna bai fara magana da mutanen APC ba sai da yardar oga ya fara magana da su. Dalili naku da yasa na ce maka haka, ai zaka ji oga ya yi magana, ina jin yau kaman kwana 2 ko 3 a ciki, ya yi hira da 'yan jaridu da waɗanda suka ɗaɗɗauka ma suka sassa a social media, inda yake cewa an ce za a bashi wasu 'yan mukamai da sauransu, kuma shi in za a bada mukami ma ya fi so a ce shi na ɗaya ko na biyu. To abin da ke faruwa mutane ne ba sani ba, shi yasa na ce ya kamata mu wayewa da mutane kai. Gwamna kowa ya san mutum ne mai ladabi da biyayya, kuma kowa ya san yadda yake ma oga biyayya, yake bin umarnin oga, baya so ya saba ma oga. Kenan kuwa duk wanda zai ce gwamna ya ci amanan oga, to wannan mutumin ma ya zama ma, me zan ce, zan kira shi da cewa ya zama azzalimi, kuma bai tsaya ya duba abin domin Allah ba, sai dai ya sa son zuciyar shi. Saboda wallahi tallahi ina mai maka rantsuwa, gwamna bai fara magana da mutanen APC ba sai da yardar oga. Kuma an zo an samu oga, an yi magana da oga. Kawai dai rashin fahimta ne da mutane su ba su fahimta ba. Na farko, jam'iyyar nan tamu da kuke magana, da ake cewa da ita muka ci zaɓe, Allah ne ke bada mulki, kaza kaza, duk muna kallon maganganun mutane. Haka ne, Allah shi ke bada mulki a san da ya so kuma ga wanda ya ga dama. Ba wanda zai baka mulki in ba Allah ba, ko ba haka bane? To amma da farko Jam'iyyar na yanzu muna kotu, a kotun ma an kore mu.
Hajiya Maryam, kafin ki nisa, zan so ki gaya wa mutane kamar to tunda wannan abu ne, menene ya sanya ne gaba ɗaya ma ita maganar barin NNPP din har ta taso, tunda dai ana ganin to ai kuna da jam'iyya, me yasa dole sai kun bar NNPP?
Yawwa, to masha Allah. To da farko dai kaga jam'iyyar nan tamu muna kotu. Banda ba ma muna kotu ba, an kore mu daga kotu. To tunda an kore mu, an ce ba mu da jam'iyya, daman dole ne a zaɓi fatin da za a shiga. Ko dai kuma yanzu fatin da suke dai guda biyu ne, ko ADC ko APC, haka ne? To duk kuma akwai taron da gwamna wanda nake son gaya maka, bana ma ƙasar nan aka yi taron, gwamna ya ce duk abin da oga ya ce haka za a yi, kowa ya amince, sai dai tara kaf appointees ɗin shi, duk wanda ya ba mukami da wanda bai ba mukami ba ma ya yi taro da su, ya ce kowa ya yarda duk abin da oga ya ce shi za mu bi. Kowa ya ce haka ne, duk abin da oga ya ce shi za mu bi. Kana jin wannan zance? Sai haka kowa ya amince akan duk abin da oga ya ce shi za a yi. Tunda muna kotu an ce ba mu da jam'iyya, kuma abin da ke faruwa, kamar magana da mutane suke cewa, kamar magana kai da oga ya yi, yake cewa za a ɗauki akushi, a ɗauki jam'iyya a kai ma Ganduje. Ba da bayan da za a ɗauki jam'iyya a kai ma Ganduje, saboda Ganduje ko shi gwamna ya san ba masoyin shi ba ne ba. So ya za a yi ko gwamna ya ɗauki mutane da bai miliyoyi, sama da mutum miliyan 20 a Kano, mutane kuma miliyoyi sun fito sun zaɓe ka, kuma ka ce wai ka ɗauki abu ka canja sheƙa? Ba haka wannan zancen yake ba. Shi yasa nake so na wayewa da mutane kai.
Amma kuma ƙoƙarin wayar da kai nan, Maryam, wani zai ce kamar zai muku wahala, saboda ana ganin shi gwamna Abba Kabiru Yusuf ya kamata a ce ya zauna tare da mai gidansa Kwankwaso, duk da cewa tare suka fara wannan yunkurin shiga APC, bai kamata ya tafi ya bar sa ba, misali kamar yadda yanzu yake son ya tafi ya bar sa.
To ai shine abin da nake so in kai ka. Shine abin da nake so in kai ka. Ai sun zauna din, ba su zauna ba. In sun je sun yi abin su su biyu, dole sai sun gaya wa mutane? Ba zai zama dole sai sun gaya mutane ba. Kawai dai akwai munafukai ne wanda suna nan a gindin oga, kuma akwai su wasu a gindin gwamna. Ko ina akwai munafukai, amma na gaban ogan su ne suka fi ƙarfafa wannan abin, saboda maganganu suna zuwa cikin mutane, har faɗi ma suke wai oga ma ba zai ba gwamna takara ba. Kullum haka suke faɗi, oga ba zai ba gwamna takara ba. Kuma shi mai girma gwamna, me yawa oga da oga ba zai hana shi takara? Mu dai a fahimtar mu, saboda mu mun san cewa akwai amana, akwai alaka mai ƙarfi. Mutumin da ka zauna shekara ɗaya ɗaya kai shekara 40 da shi, ko 40 da wani abu, ko 30 da wani abu, ya wuce a ce babu wata amana da take tsakaninku. Kuma tun da aka fara wannan abin, a ce wai rana ɗaya, ga mai hankali, ga mai ilimi, rana ɗaya kawai a ce wai gwamna ya juya ma oga baya, wallahi duk wanda ya ma gwamna wannan fahimta to ya zama azzalimi. Duk wanda ya gwamna wannan fahimta ya zama azzalimi. Abin da nake so in kai ka, tsaya ka ji.
Alaka ta yi kyau a yanzu haka, akwai alaka mai
Akwai alaka mana, akwai alaka sosai, akwai alaka. Abin da nake so in gaya maka shine wannan abin da nake so ni na faɗa maka. Su da suke cewa oga ba zai ba gwamna takara ba, suke ta haɗa munafurci, suke ta haɗa abubuwa, dole so suke sai an ɓata, saboda su a tunanin su in aka ɓata shine za su samu daman da za su ci abinci. Suke ta haɗa wannan abu. Na farko na gaya maka jam'iyyar mu an kore mu a kotu, ba mu ma da jam'iyya. To yanzu da oga yake cewa za a ɗauki gwamnati a kai ma Ganduje, kenan yanzu ne ma idan muka ci zaɓen, tunda so suke mu yi zaɓe a jam'iyyar da muke yanzu ɗin, har sai an je Supreme Court kawai sai a ce ba mu da jam'iyya, kamar da yadda aka yi a Zamfara. Wannan shine kowa ya san wannan, mun san wannan. To ya za a yi mu zo sai mun sha wahala mun ci zaɓe, kuma a zo a ce ba mu da jam'iyya? To me mafita? Mu nemi jam'iyyar da za mu shiga. Kuma oga shine yake daman da damar da zai ce mana ga inda za mu je. Oga, gwamna bai fara zama da mutanen APC ba sai da oga ya yadda. Abin da ya faru shine mukaman da ina so in kai ka, tsaya ka ji ni Malam Zaradini, mukaman da aka ce za a bayar, ai oga da kansa ya faɗa ran da itaro, mukaman ne oga ya raina su wanda aka ce za a bayar. Ka fahimci wannan magana? To da oga ya raina mukaman da aka ce za a bayar, shi a fahimtar shi ba su mishi ba, kuma mutanen nan sun bi shi. To kuma oga, kai baka ce a zo a shiga ADC ba. Kuma in ka kula matsalar da yake damun gwamna yanzu a jihar Kano, matsaloli wallahi tunda gwamna ya hau mulkin nan, shekaran mu 2 kenan yanzu da wani abu, amma sai da muka shekara guda cir a kotu muna shan azaba. Iya faduwar gaba da muke yi ta za a gaya mana mun ci zaɓen mu, ba a gaya mana ba, iya wannan kadai in oga ya ɗauke ta ya kamata ya mana uzuri, ya nema mana mafita. Sannan na biyu, gwamna yana aiki.
Kowa ya san, ko wanda bai san gwamna, dan jam'iyyar adawa ma ya san gwamna yana aiki. To ya ilahi, idan oga shi ma yana son a cimma kanan nan kamar yadda ka ɗora mutum kuma yake maka yadda kake so, yake aiki yadda kake so, to ai kamata a tattara a tafi tare, mai ake ce, a gudu tare a tsira tare, domin ya cimma aikin da ya ɗauko na taimakon jihar Kano ya kai da shi daga yanzu. Ga misali, ga harkar insecurity, ba mu da security tun da muke zaman mu a jihar Kano ne. Tun da aka haife ni na taso ba mu da gari, ni ba mu ma da ƙauye zan ce maka, domin ni asali na gaba da bayana, iyayena da kakannina dukkan mu yan cikin birni ne. Tun da na taso muke gani ba mu taɓa jin matsalan wai ana ɗauke mutane, ana sace mutane a jihar Kano ba. Kowa ya san Kano tana zaman lafiya, amma yanzu an shigo mana da insecurity, ana ɗeba mutane, ana waye. To me mafita? Me mafita? Ai mafita al'umma zaka kalla, mutanen da suke da yawa mafitansu ba naka kai mafitanka ba. Shine zaka duba ka ga to menene mafita, a nemi mafita. Yanzu bari ka ga yanzu Malam Zaradini, yanzu harkan sarki biyun nan ma a Kano. Yanzu misali an zo an kirkiri sarki biyu, an kwashe motocin jami'an tsaro, an je an kai su gidan sarki na Nasarawa. Garuruwan da suke fama da security duka babu. To duk wannan matsalolin gwamna bai da iko da jami'an tsaro, zai ce musu su yi ba za su yi ba. To me mafita? Sai a nemi mafita. Gwamna bai je ya zauna da mutanen APC ba.
Tsarin Kwankwasiya da shi shine dagewa akan manufa da kuma aƙida.
Haka.
Har gwamna zai tafi APC inda ake zargin suka kawo, ake zargin suna da rudin su ne suka haddasa sarakuna biyu ɗin nan a Kano da zarge-zargen da ake musu. In har gwamna zai kwashi kayansa ya je wurin, bai nuna cewa gwamna ya nuna gazawa ta riƙe aƙidar Kwankwasiya ta dawa da aƙida misali, ba tare da ya je ya sirye da 'yancinsa ba misali?
Ba rashin nuna kin aƙida. Ai to bai je ya zauna da su ba, ina gaya maka sai da sanin oga. Ina ma bayani ne yadda zan wayewa da mutane kai. Tsaya ka ji, tsaya ka ji, Malam Zaradini.
Tana da muhimmanci, Hajiya Maryam, abin tambaya da mutane suke magana shi ya fara magana da mai gidansa Kwankwaso, suka fara ƙoƙarin tare, suka fara ƙoƙarin shiga APC nan. To tunda mai gidan nasa ya ce baya son APC nan a bakinsa, har yanzu bai fito ya ce za a shiga ba, me yasa ba zai haƙuri ba, da daɗi ba daɗi ya tsaya sai ranar da mai gidan nashi ya ce a shiga APC?
A'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ai oga bai ce ka a shiga ba, cewa i a taron da i cewa i shi yana so ya zo na ɗaya ko na biyu. To na ɗaya ko na biyu, abin tambaya a nan, kaga dai Asiwaju ba zai sauka ba oga kujeran shi ba, na ɗaya kenan. Na biyu kuma su ma shi ma Kashin ba za su sauke shi su ba oga kujeran shi ba. Amma mu muna fatan oga yau Allah ya bashi Najeriya ma gabaki ɗayanta. To menene mafitan? In oga ya zo ya an yi tafiyan nan gabaki ɗaya, cikin yardan Allah mu muna ganin hango hakan zai sa oga na farko a ita APC jagwalgwalan da yake cikin ta, oga in ya shiga zai gyara wannan jagwalgwalan, saboda kowa ya san oga mutum ne mai amana, mutum ne mai son talaka, mutum ne mai son ci gaban talaka. Kowa mun yadda oga wannan shine a cikin zuciyarsa. To ta yaya za a samu wannan abin? Ogan sai shiga mukamin da suka ce za su bashi, tunda a oga wannan abin dan al'umma ake yi. Mukamin da suka ce za a bayar, ya yi haƙuri ya karɓe su. Mu oga ubanmu ne kuma muna son oga, sai ya haƙuri ya karɓi yan mukamin da aka ce za a bayar din, a zo a yi wannan tafiyar domin a cimma Kano gaba. Yanzu fi sabilillahi mai girma gwamna ya fara aiki, shikenan sai a zo a ce an dakatar da mai girma gwamna akan aikin nan da ake. Wani in ya fara, wani in ya zo gwamnan ma baya ƙoƙari ya karasa aikin da ake. Amma duk ayyukan da Ganduje ya ƙi shekara 8, ina mai tabbatar maka Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk ayyukan da oga ya bar su sai da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dora su, kuma bai tsaya ba, bai kuma ce wani abu. Kuma ina mai tabbatar maka, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ka ji na rantse maka, oga ba shi da mutum mai amana, mai jajirtacce wanda zai masa ladabi da biyayya sama da Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda ya riƙe masa amana kuma ya riƙe jama'ar jihar Kano. Mu yanzu misali da mutane suke so a rarraba, a rabu, suke taɗa munafurci da gulma. To yanzu idan aka ce yadda kuke so a rabu din, sai aka zo aka rabu, mu yanzu za ku gaya mana cewa saboda Abba baya aiki ka a zaɓe shi? Ba zai yiwu ba. Abba yana aiki, kowa ya san yana aiki, yana son al'ummar jihar Kano. Abba yana da tausayi, asibiti, ilimi, lafiya, ba abin da Abba bai inganta ba. To me za a gaya mana kan me Abba?
Yadda iskar nan take kadawa, mutane suke nuna suna son Kwankwaso, idan har Abba ya bar Kwankwaso ya je gaban kansa ya shiga APC nan, anya za ku iya kai labari?
Shi ne na gaya maka, ni abin da nake na har akan yanzu nake gaya maka, ai Abba bai tafi ya fara magana da mutanen APC ba fa sai da yadda oga. Kuma shi oga abin da ya magana, in kun ji, duk wanda ya saurara ranar ya magana, ya ce shi so yake zama na ɗaya ko na biyu.
To mu muna fatan ya zama na ɗaya, na biyun, amma yanzu oga ya zo a yi tafiyan nan. Mu roƙon da muke ma oga ya zo a yi tafiyan nan, in Allah ya yarda ba ma na biyu zai zama ba, mu na ɗaya muke so i zama. Amma munafukai da suka zo suka kewaye oga, to mu suke gaggaya mishi ƙarya da gaskiya, wanda bai kamata a ce a tsakanin oga da gwamna ba ma akwai wani third party a cikin su. Duk abin da za su yi tsakanin su ne, ba wasu munafukai da ya kamata su zo su zauna suna haɗa guri. Su kuma wannan munafukan muna addu'a in masu shiriwa ne Allah Ubangiji ya shirya su, in ba masu shiriwa ba ne ba Allah shi ya san yadda zai yi da su.
Idan har ɓangaren gwamna ko ku da kuke ɓangaren gwamna ku ne kuke son a koma APC a yanzu, duk da tare kuka fara wannan ƙoƙarin da Rabi'u Kwankwaso mai gidanku gaba ɗaya, shi kuma yanzu ya ce a'a, idan har misali yanzu ku ne kuke son ya zo a shiga da farko kuma shi kai, anya baya nuna cewa za ku yi abu na yarinta a siyasance, tunda shi yana da hangen nesa a matsayin shi na jagora, ya hango muku matsala, ba za ku kai kanku ga halaka ba a siyasance kamar yadda shi da kansa yake gaya muku, yake muku wannan gargaɗin?
Babu matsala fa, ai matsalan ma ita ce muke so a magance. Yanzu kai Malam Zaradin, duk da dai baka Najeriya, ai kana sanin abin da ke faruwa a Najeriya, kuma kana sanin yadda ba wani gwamna, na rantse ma da Allah, kaf Najeriya ba wani gwamna a siyasance da yake shan wahalar siyasa sama da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kowa ya sani ba shi da iko da 'yan sanda. Kowa ya sani gwamna bai isa daga jami'an security nan ba, in ya ba su umarni daga sama za duk kuma ba kuma ba ne, siyasa ce ta sa suka haifar mana da wannan bala'in, siyasa ce. Yanzu shi Barau misali in yi magana akan shi, yanzu yankinsa Kano ta Arewan nan, inda nan aka fara kai wa'innan hare-haren tsaron, ya ilahi, in ba siyasa ba da naci da yake son gwamnati, ta ina zai sa a kwashe motocin yankinsa a kawo su suna gadin sarki guda ɗaya fi sabilillah, kuma gurin da ake kai hare-hare? Mu gaya ma kanmu gaskiya, mu cire wani son zuciya. To wa'innan duk ba kuma ba ne ba, suna ta yin wannan abubuwan ne domin kawai dole dole suna bukatan a shiga cikin su. To me ne wai tsaka ga da mutanen da suke PDP, da mutanen da suke NNPP, da mutanen da suke APC, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, duka mutane iri ɗaya ne, siyasa ce kawai. Kuma a ko ina akwai na gari akwai na banza, a ko ina akwai na gari akwai na banza. Mu dai tunda Allah ya taimake mu muka sami Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana ƙaunar mutanen jihar Kano, yana wa mutanen jihar Kano aiki. Mu muna addu'a, in ana cewa mutum ma an gada masa ya zama ya ci gado, wallahi azimu za mu ce mun gada mashi ya zama ya ci gado, saboda mu mun san Kano ta faɗa hannu na gari, kuma mutumin kirki, mutumin arziki, yana mana aiki. Saboda haka mu san barka, mun zo mun sha wahalan nan shekara 8, ayyukan da oga ya bari Ganduje ya ki karasa su, makarantu da oga ya bubbuɗe an je an sassace musu, wanda aka zuba ma irin kayan abubuwa na me zan ce na ci gaba, an je an sassace, an ya lallata, an yi wa gwamna ya zo ya zuba sababbi ya dora. To me za a yi? Sai a taimake shi saboda ya ci gaba da dorawa. Amma wasu na nan munafukai, wai suna kiran wai gwamna wai maci amana. Kalmar nan na je maci amana tana bata min rai. Na ce ya za a yi mutumin da ka shekara 40 tare da shi, sai yanzu kawai dan kawai ka zama gwamna sai ka ci amanar shi? Wallahi babu cin amana tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamna ba maci amana ba, bai ma sanya ake cin amana ba. Kuma duk inda haziƙin gwamna ya kai ya kai, wallahi tallahi bari in gaya maka, gwamna saboda mafita al'ummar jihar Kano zai shiga APC, shine kawai, ba don wani abu. Kuma akwai kalmar da oga ya faɗa guda ɗaya, tsaya in gaya maka, tsaya in gaya maka, akwai kalmar, tsaya in faɗa maka na ba, akwai ta kalma da oga ya faɗa ranar yake cewa in ka ɗauki akushin mu ka tafi da shi APC, gwamma ma a ce kai kaɗai ka tafi ka ban mana gwamnan mu. To wannan kalman sai na ce to shikenan, masu cewa dama oga ba zai ba wa gwamna takara ba suke ta haɗa munafurci kenan, da gaske ne, tunda oga ya ce in ka tafi da akushin mu gaba ɗaya, da kai kaɗai ka tafi ka ban mana gwamnatin mu. To kaga wa'annan munafukai ne suke zuwa suke hahaɗa munafurci, suka zo suka taru. To ni a nan na zo in wa munafukai, ku ji tsoron Allah munafukai, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi akwai wuta tana nan da Allah ya tanade ta ta irin ku munafukai annamimai. Saboda ba zai yiwu ba, mu muna zaman lafiya, jam'iyyar mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, gwamna yana mana aiki muna jin daɗi, har ɗan adawa ma yana jin daɗi, ku zo ku yi ta haɗa husuma. To ku ji tsoron Allah. Kuma muna roƙon oga yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri. Duk wanda suka zo suka gaya mishi ƙarya da gaskiya nan ya toshe kunnen shi, shi da Abba sai Allah, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninsa da shi da mai girma gwamna. Tare muka gansu, tare za mu basu. Kuma mu fatan mu Allah Ubangiji ya daidaita, ya warware duk wata matsala, yayi haƙuri a zo a tafi APC nan domin a ceci al'ummar jihar Kano.
Harkar insecurity da babu, rashin abubuwa na ci gaba da ake kai wasu jihohin, mu ba a kawo mana Kano, mu ma a dinga kawo mana. Saboda za ka ga jihohi ana kai musu tagomashi na alkhairi, amma mu Kano saboda kawai muna jam'iyyar adawa ba a bamu. Saboda haka muna roƙon mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi wa Allah, ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya take wa'annan munafukan, wa'annan annamiman da suke haɗa ƙarya da gaskiya, ya toshe kunnen su, ya zo ya yi haƙuri a ci gaba da wannan gwamnatin. Allah ya ƙara ƙara ma Injiniya Abba Kabir Yusuf shekara 8 ya ci gaba. Amma ina shaida mutane, Injiniya Abba Kabir Yusuf bai tafi APC ba sai da sanin oga, kuma mukaman da aka ce za a ba oga suna nan. Saboda haka oga ya yi haƙuri ya karɓe su. Amma mu munafukai, ku kiyaye mu, wallahi tallahi ku kiyaye mu. Duk wanda ya ƙara cewa Abba Kabir Yusuf munafiki, wallahi tallahi sai mun ci mutuncin shi, ko wane ne, saboda a Injiniya Abba Kabir Yusuf ba maci amana bane ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.